Assalamu alaikum. A labaran namu na daren yau za mu kawo muku cewa Majalisar Zartaswa ta Jihar Zamfara ta aminta da aikin sake fasali da saka kayan aiki a asibiti ta musamman da ke Shinkafi.
An sake ba da wannan kwangila ta gyaran wannan asibitota da gine-ginen sababbin blocks a cikin wannan referral hospital da take Shinkafi.
Za mu kuma kawo muku cewa Gwamna Dauda Lawal zai riƙa gudanar da tattaunawa da shugabannin kafafen yada labarai da ke jihar a kowane wata.
Sannan maganar tsaro ɗin da kake magana, muna nan da shi muke kwana, da shi muke tashi.
Duk a cikin labaran za mu kuma kawo muku cewa ana ci gaba da gudanar da horo na musamman ga jami'an da za su kulawa a kan danne haƙƙin ƙananan yara da cin zarafi a tsakanin jinsi.
Insha Allah muna tunanin aka yi wannan za a wayar mutane da kansu cewa wanda duk yake da wannan matsala yana da inda zai je ya kawo ƙara, kuma insha Allah za a bi mishi hakkin shi.
Masu kallon mu, da fatar kun wuni lafiya. Yau Talata, 9 ga watan Rabiu Awwal, shekara 1447 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Satumba na shekara 2025 miladiya. Ga kuma cikakkun labaran tare da ni Murtala Bala Gusau. Majalisar Zartaswa ta Jihar Zamfara ta aminta da aikin sake fasali da sake kayan aiki a asibiti ta musamman da ke Shinkafi, wanda zai laƙume kuɗi sama da naira miliyan 306. An dai cimma wannan matsayin ne a yayin taron majalisar wanda Gwamna Dauda Lawal ya jagoranta. Jamilu Ibrahim Gusau na da cikakken rahoton.
Taron Majalisar Zartarwa ta Jihar Zamfara karo na 50 wanda Gwamna Dauda Lawal ya jagoranta a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau ya dai tattauna wasu muhimman batutuwa daban-daban da ke da alaƙa na ciyar da jihar Zamfara gaba. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jiha, Mahmud Muhammad Dan Tawasa, ya da yi wa manema labaran fadar gwamnati bayani game da matsayar da aka cimma a lokacin taron.
Yau ma an ɗauko maganar gyaran asibitin referral hospital ta Shinkafi, wanda dama ita wannan council ta zauna kusan su huɗu akan wannan magana na gyaran wannan asibiti, kuma da gyare-gyaren da aka yi an sake ba da wannan kwangila ta gyaran wannan asibitota da gine-ginen sababbin blocks a cikin wannan referral hospital da take Shinkafi. Abu na biyu kuma shine gyaran ma'aikatar watsa labarai da al'adu ta jihar Zamfara a kan ne kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 300. A wannan zama da aka yi, wannan majalisa ta amince da gyaran wannan ma'aikata akan wannan kuɗi, wanda zai hada da gyaran admin block da theater da studio house da complex na gaba ɗaya ita Ministry of Information da take a Daza, hanyar Ƙauran Namoda a cikin garin Gusau.
A nasa ɓangaren, kwamishinan ilimi da kimiyya na jiha, Malam Ratoma Dawaki, ya maganta game da gagarumin nasarar da ba da jimawa ba jihar nan ta samu ɓangaren rubuta jarabawar shiga makarantun sakandare mallakar gwamnatin tarayya, inda ya ce musamman 'ya'ya mata a jihar nan sun taka rawar a zo a gani.
A wannan makaranta ta 'yan mata an samu ɗalibai 257. Wannan ya nuna cewa a ilimi 'ya'ya mata yana samun haɓaka, yana samun goyon baya, yana samun ci gaba, kuma ana samun haɗin kai na iyaye ganin cewa 'ya'ya mata sun samu ingantaccen ilimi domin ci gaban jihar Zamfara.
A nasa ɓangaren, mai ba da shawara ta musamman ga Gwamna Dauda Lawal kan samar da ababen more rayuwa, Ibrahim Agege, ya yi bayani ne game da muhimman nasarorin da kawo yanzu gwamnatin Dauda Lawal ta samu a yankin ƙaramar hukumar Tsafe, inda ya lissafto gyara tare da samar da muhimman kayayyakin aiki a babbar asibitin Tsafe da kuma samar da katafariyar fada ga mai martaba 'Yan Doton Tsafe, kazalika da gina sabuwar tasha da babbar kasuwa a garin na Tsafe, ƙari ga tarin ayyukan makarantu da yanzu haka gwamnati ke aiwatarwa a wannan yanki. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce babu wata ƙaramar hukuma da aka bari a baya a ayyukan ci gaba da gwamnatin sa ke ci gaba da gudanarwa a faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin wata tattaunawa ta musamman da shugabannin kafafen yada labarai a fadar gwamnati da ke Gusau. Har ila yau, Jamilu Ibrahim Gusau na da cikakken rahoton.
Wannan dai ita ce tattaunawa ta farko tsakanin shugabannin kafafen yaɗa labarai na rediyo da talabijin da ke jihar Zamfara da Gwamna Dauda Lawal. Tattaunawar dai, wadda ta gudana a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, ta samar da muhimmiyar dama ga gogaggun 'yan jaridar yi wa gwamnan tambayoyi kan muhimman batutuwa daban-daban, musamman da suka shafi nasarorin da gwamnatinsa ta samu da kuma ƙalubale cikin shekaru 2 da suka gabata. Batutuwan da suka mamaye tattaunawar dai sun mai da hankali ne game da lamuran tsaro, ilimi, kiwon lafiya, aikin gona, samar da ababen more rayuwa da kuma ƙarfafawa mata da matasa gwiwar zama masu dogaro da kai.
Bacin askarawa da na ɗauka, na je na ɗauko maharba daga Yobe da Maiduguri. Yanzu haka ina da su fiye da 2,000 da nake biya, na ba su motoci, na sai sabbin bindigogi.
Gwamnan ya ce sanya dokar ta ɓaci da gwamnatinsa ta yi ɓangaren kiwon lafiya na ci gaba da tasiri a fannonin gyara da samar da kayan aiki da ma'aikata ga asibitoci a sassa daban-daban na wannan jiha, inda gwamnan ya lissafto babbar asibitin Bukkuyum da ta Maradun da ta Maru da ta Ƙauran Namoda da kuma asibitin ƙwararru ta Ahmad Sani Yariman Bakura da ke nan Gusau a matsayin ayyukan da tuni gwamnatinsa ta kammala aka kuma ƙaddamar da su.
Duk faɗin arewacin Najeriya babu asibiti wanda aka sa kayayyaki na zamani irin Yariman Bakura. Kai, ba ma wai arewa ba, kusan har kudu. Burina kafin in sauka da ikon Allah, ba na son wani ɗan Zamfara da zai ce zai fita ya je Sokoto ko Kaduna ko Zaria ko Kano neman magani.
A ɓangaren ilimi kuwa, Gwamna Dauda Lawal ya ce gwamnatinsa ta gyara makarantu fiye da 530 tare da samar da matallafan koyarwa da kayan aiki, ƙari ga biyan kimanin naira miliyan 2,000 a matsayin bashin da ta gada na jarabawar NECO ga WAEC ga ɗaliban wannan jiha. Gwamnan ya kuma amsa tambaya kan batun samar da abun yi ga matasa da mata.
Wannan tallafin kamar da kai magana su NDKS da makamantansu, mun ba da kuɗi yanzu haka ya fi biliyan 3 da za a ba mutane. Yanzu haka 'yan satin nan mai zuwa, nan da sati 2, akwai wasu fom da muka ƙara rarraba wanda na ce a ba mutane masu sana'a jari.
Wani muhimmin batu da gwamnan ya yi ƙarin haske a kai shine na zargin batsa sauran yankunan ƙananan hukumomi a fagen aiwatar da ayyukan ci gaba.
Babu ƙaramar hukuma yau a Zamfara cikin ƙananan hukumomi 14 da ba mu yi masu aiki ko ana yi ba na ƙasa da biliyan 10. Wallahi babu, kuma zan iya zana maka su kowace ƙaramar hukuma. Ko makaranta, ko asibiti, ko ruwan sha, ko titi da makamantansu. Babu.
Tattaunawar ta kuma baiwa masu sauraro damar bugo waya su yi gwamnan tambayoyi tare da samun amsa kai tsaye, inda kuma gwamnan ya bayyana aniyarsa ta riƙa gudanar da wannan zama a kowane wata. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Zamfara ta jaddada ƙudurinta na tabbatar da kare haƙƙin ƙananan yara da cin zarafi a tsakanin jinsi. Kwamishiniyar lamuran mata da cigaban al'umma, Dr. Aisha MZ Anka ce ta bayyana hakan a yayin da take ƙaddamar da horo na wuni 6 ga jami'an da za su kula da cin zarafi a tsakanin jinsi da danne haƙƙin ƙananan yara da sauran laifuka. Ga kuma ci gaban rahoton. Horon na wuni 6 akan kare haƙƙin yara ƙanana da cin zarafi a tsakanin jinsi da sauran dangogin laifuka, wanda gwamnatin jihar Zamfara ta shirya ta ma'aikatar kula da lamuran mata da ci gaban al'umma da ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da lamuran masarautu, na da manufar ilmantar da mahalarta horon akan buƙatar da ke akwai na kai ɗaukin gaugawa ga kowane irin nau'in cin zarafi a tsakanin jinsi da yara ƙanana.
Kada a bari wani ya zo ya ci zarafin wani ba bisa ga hanyar da shari'a ta tanadi ba. So kowa za a kare masa haƙƙinsa. Yara, mata da even da kuma
Kwamishiniyar lamuran mata da cigaban al'umma, Dr. Aisha MZ Anka, wadda ta kaddamar da horon a Gusau, ta jaddada ƙudurin gwamnati mai ci yanzu na bunƙasa cigaban al'umma da inganta walwalarsu da kuma kare haƙoƙan masu ɗan ƙaramin ƙarfi a cikin jihar. Dr. Aisha MZ Anka ta kuma yi kira ga kai ɗaukin gaugawa tare da kai rahoto a cikin lokaci, kasancewar hakan na iya ceton rayuka da kuma kare mutuncin ɗan adam.
Insha Allah muna tunanin aka yi wannan za a wayar mutane da kansu cewa wanda duk yake da wannan matsala yana da inda zai je ya kawo ƙara, kuma insha Allah za a bi mishi hakkin shi.
Horon, wanda za a gudanar a ɗaukacin yankunan 'yan majalisar dattawa guda uku da ke jihar, ana sa ran zai bada gagarumar gudunmuwa wajen rage cin zarafi a tsakanin jinsi da tauye haƙƙin ƙananan yara da sauran miyagun laifuka a cikin jihar. Sama da mutane 1,000 da suka hada da mata da ƙananan yara haɗi da masu buƙatu na musamman a jihar Zamfara suka amfana da abincin ci da kayayyakin abinci haɗi da littafai wanda wata gidauniya mai suna Ƙabilatul Muhabbat ta samar. Jami'in gidauniyar na jihar Zamfara, Dr. Saminu Dalhad, ne ya bayyana hakan yayin da yake gabatar da kayayyakin ga waɗanda suka amfana da shirin a fadar mai martaba Sarkin Katsinan Gusau. Umar Adam Dinawa na da cikakken rahoton.
Ya zama al'ada a duk shekara irin wannan lokaci ga ƙungiyar Musulunci ta Ƙafilatul Muhabba ta ƙasa nuna jin ƙai tare da bada tallafi ga mabukata a jihar Zamfara. Shugaban ƙungiyar na jiha, Dr. Saminu Dalhatu, ya ce ƙungiyar mai zaman kanta za ta ba da dafaffen abinci ga mabukata 1,000, ɗanyen abinci ga mutane 100 tare da littattafan karatu 1,000. Sannan za ta tallafa wa mutane 30 masu ƙananan kasuwanci da kuɗin jari, kai ziyara ga marasa lafiya asibiti da kuma ɗaukar nauyin karatun yara marayu.
Tun da muka fara irin wannan tsarin na Shahrur Rahma, karo na uku kenan a wannan jiha, duk shekara sai mun ɗauki yaro biyar mu ce mun ɗauki nauyinsu firamare ƙarewa, sakandire ƙarewa, kuma yanzu haka akwai waɗanda suna cikin makaranta.
A wurin taron ba da tallafin, malamai sun gabatar da darasi kan tausayi da jin kan Annabi Muhammad, inda suka yi kira ga musulmai akan yin koyi da shi. Wasu daga cikin yaran da suka amfana sun yi godiya da fatan alheri ga wannan gidauniya.
Muna godiya a gare su, kuma muna musu fatan Allah ya sa ga kafilar ta ya zama babba wadda za a taimaka ma kannenmu.
Muna godiya da abun da an kai muna, mun gode. Gode, Allah biya, Allah saka da alheri.
A jawabinsa, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello, ya yaba wannan ƙungiya tare da yin kira ga mutane da su yi koyi da ita wajen tallafawa mabukata.
Wannan abubuwan da aka faɗi na rayuwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda ya kamata kowa ya aiki da shi. Abu ne wanda ya kamata a ce yana cikin jikinmu kuma muna amfani da shi a ko'ina muke.
An gudanar da wannan taron domin nuna soyayya da girmamawa ga Annabi Muhammad, haɗin gwiwa da gidauniyar NIA da ta Z da ke ƙarfafa neman ilimi. Da Gusau, Umar Adamu Dinawa, labarun NTA.
Majalisar Dokoki ta Jihar Kebbi ta aminta da dokar yin gwaji kafin aure ta shekara 2025. Sabuwar dokar na buƙatar ma'aurata su yi gwajin jini kafin a ɗaura aurensu. Wakilinmu Jafar Yusuf Illo ya rawaito mana cewa dokar na da manufar inganta lafiya ga ma'aurata kafin a gudanar da auren nasu. Ga kuma ci gaban rahoton nasa.
Binciken likitanci kafin yin aure mataki ne mai muhimmanci domin tabbatar da lafiyar ma'aurata. Wannan nuni ya ƙunshi jerin gwaje-gwajen likita da shawarwari waɗanda ke taimakawa ma'auratan da za su iya fahimtar yanayin lafiyarsu da kuma dacewar ƙwayoyin halittarsu.
Abu na farko, wannan dokar za ta kare lafiyar ma'aurata da kuma masu tasowa. Na biyu kuma, za ta taimaka wajen tsare-tsaren samar da cibiyoyin kiwon lafiya. Haka kuma zai samar da yanayin tsarin bin halayya.
Shugaban kwamitin lafiya na majalisar, Aminu Abubakar Gulumbe, ya gabatar da ƙudurin doka mai lamba KPHA 003 shekara ta 2025 a gaban zauren majalisa. Ƙudurin ya samu nasarar tsallake karatunsa na ɗaya da na biyu da kuma na uku, kuma an miƙa shi zuwa ga kwamitin na gabaki ɗaya. Daga baya aka amince da shi ya zama doka. Shugaban ya jaddada cewa daga yanzu babu wani mutum da zai tsara wani aure ba tare da takardar shaidar likita daga wani ƙwararren likita ya bayar dangane da ɓangarorin biyu ba, idan har gwamnan jihar Kebbi ya amince da ƙudurin.
Ya kuma ƙara da bayyana cewa duk wanda ya saba ma wannan sashe na ƙudurin ya aikata laifi, kuma za a ci shi tarar kuɗi har naira miliyan 1 ko kuma zaman gidan yari na shekara 1.
Wanda ya karya wannan doka a jihar Kebbi, misali shi malamin asibiti wanda ya ba takardar da ba ta gaskiya ba ko ta bogi, in an kama shi da laifi, alkali ya kama ya tabbatar da laifin shi, za a ɗaure shi shekara guda gidan yari ko kuma tara ta naira miliyan 1 ko kuma duka tare. Haka shi ma malami ko liman ko ladan ko dagaci ko basarake ko wali da ya sa hannun shi ga dokar da ga ɗaura auren da ba da wannan certificate ba, to idan alkali ya kama shi da laifi, zai je gidan yari wata 6 ko kuma tare 200,000 ko kuma duka.
Bugu da ƙari, a zaman majalisar, ƙudurin bayar da gudunmawar fansho na jiha da ƙananan hukumomi na shekara ta 2025 da kuma hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta jihar Kebbi ta shekara ta 2025 sun karɓi karatunsu na farko tare da miƙa su ga kwamitocin da suka dace domin ci gaba da dubawa. Daga zauren majalisa, Jafar Yusuf Ilo, labaran NTA.
Da kuma wannan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na daren yau. Mu kwana lafiya. Wassalamu alaikum.